Shugaban hukumar aikin hajjin jihar Zamfara, Alhaji Lawali Isa Abdullahi, wanda ya bayyana jin daɗinsa da nasarar kammala rangadin faɗakar da maniyyata a dukkan ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar nan. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa wannan zai taimaka ma alhazan wajen aiwatar da aikin hajji karɓaɓɓe. Da yake bayani akan jigilar maniyyata, Lawali Abdullahi ya ce ana sa ran gayyato jirgin farko zuwa sansanin alhazai da ke Samaru Gusau akan hanyar sata zuwa hilin jirgin ƙasa da ƙasa na Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto ranar Laraba 24 ga wannan wata na Mayu.
Farko an ba mu mahajjata 383. To daga baya sai an ka ƙara muna 17, sai sun ka cika 3,100.
Tun farko a wurin taron bitar maniyyatan, babban limamin masallacin Juma'a na ɗaya na Ƙauran Namoda, Malam Nasiru Liman, ya gabatar da lacca akan umra da ziyarce-ziyarce, a yayin da Malam Jamilu Ahmad Gusau ya gabatar da tasa lacca akan aikin hajji kacokam.
Ka hau dutsen nan girma da arziki, in ka haye bisa inda kaka iya hangen ɗakin Ka'aba, ka kai wurin. In ba ka kai wurin ba, ka dai taka dutsen ɗai ka yi kwana ka dawo, sai ka ce Allahu
Da wanda duk ya ƙi talbiya ko ya bata gaba ɗaya, shi ma akwai yanka a kai shi.
Kwamishina mai kula da da'awa da kuma yada labarai na hukumar, Malam Shu'aibu Isa Mafara, ya gargaɗi maniyatan da su guji saye-saye barkatai kafin a kammala aikin hajjin. Maniyatan dai sun bayyana gamsuwarsu da wannan horaswar.
Kamar ni da bana zan fara zuwa, ban san komi ba. Amma yanzu irin faɗakawar da sun muna, kamar an sauke mu Madina, inda a ce na san wuraren, to yana iya zuwa in yi ziyara da kaina.
Wannan bita da an kai, na ji daɗin ta kuma na gode ma Allah, saboda na riƙa abubuwa masu dama wanda za a amfana da su. An nuna mana cewa mu riƙe guzurin mu da kyawu idan mun je, kuma mu kama zuwa ibada, don ita ta kai mu, mu yi godiya ga Ubangiji.
Ana sa ran jihar Zamfara za ta kammala kwashe maniyyatanta su 3,100 cikin sawu bakwai na jirgi wannan shekara. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.